Albarka akan manufa ƙwaya ɗaya don mu aiwatar da wani aiki ƙwaya ɗaya. Ba wani abu ne, shine ambaton Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da niyyar godiya ga Ubangiji da farin ciki cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala a irin wannan lokacin yi mana ni'ima, ya saukan mana da rahama wadda babu irinta. ‘Yan uwa, kamar yadda aka faɗa aka ce zan yi bayani akan rahama ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ga halitta. To wannan maudu'i maudu'i ne wanda yake mai faɗi, mai girma da gaske, wanda manya-manyan malamai ya dace a ce an ba sun yi bayani akan irin wannan maudu'i. To kuma sai aka ɗauki wato ɗalibin ɗalibai aka ce shi zai yi magana. Wato ‘yan uwa, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya sanya shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi Allah duk abin da ya zamo nasa ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah. Ba abin da Allah bai yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kaidi ba. Allah ne kawai ba za ka ce masa ba. Amma duk wata ɗaukaka da wata fadala da wani fifiko, komai da ka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba wa annabi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi shi kadai ne wanda in ka ɗauko sunayen Allah sai ka annabi da su. Shi kansa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kiran manzon Allah da sunansa. Gashi nan Ra'ufu, Rahimu, kai a sama Allah suna ga baki ɗayan ka ɗauko, ba wanda ba za ka ɗauko ba za ka raba shi zuwa ga manzon Allah ba, saboda kamala ta annabi. In ka ce Allahu, Allahu sunan Allah ne. To amma in kana so, in ka je gurin manzon Allah, ka zo gurin Allahu. Idan ka ba annabi, Allah ka bi. Allah shi ya faɗa haka, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Yanzu muka duba hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Abu Waqid al-Laisi. Kaga a cikin wannan hadisi, a cikin hadisin Abu Waqid al-Laisi, wanda wasu mutum uku suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bayani yake cewa, ya ce ɗaya da ya zo, amma ahaduhum fa wajada furjatan fil halqati fajala safiya. Da ya zo sai ya samu halka, ya samu wani dan kafa a cikin halka, da'irar da manzala yake zauna sahabbansa, sai ya zauna a nan. Shi kuma ɗayan sai ya ji kunya ya zauna daga baya, ɗayan kuma sai ya juya da baya ya tafi. Manzala yake ce, Allah ukhbirukum an nafar salasa ko kama qala alaihi salatu wassalam, yanzu bana ba ku labari game da waɗannan mutane guda uku ba. Sai ya ce, amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Shi ɗayan wanda ya zo gurin manzon Allah ya zauna, sai manzon Allah ya ce to ya taro gurin Allah ne, sai Allah ma ya taro shi gurin annabi fa ya zo, amma sai ya ce ya taro gurin Allah. Dan ka san wato sha'anin annabi, Abdullahi ne, manzon Allah abdu ne, amma kuma sha'aninsa yana gigita halitta. Shi sa Maulamu Shibra yake cewa jalalu Rasulullahi hayyara fikirya, girman manzon Allah ya firgita tunanina. Saboda in dai halitta ce ta Allah, in dai halitta ce ta Allah, to ba ta san annabi ba. Hakika saninsa sai Allah. Shi sa shi Yusufun Nabahani yake cewa fawqakan lahu wal baraya warahu. Allah ne kadai a gabanka, amma kowa duk abin da ba Allah ba yana ƙasa, yana can ƙasan annabi, bai san annabi ba saboda ƙasaitinsa, saboda girmansa. To haka in ka ɗauko wato sunan Allah Ar-Rahmanu, ko baka ce Ar-Rahimu, malamai su ce ko mai rahama a duniya ko mai rahama a lahira. To wato sai ka ga rahamaniyar Allah ga baki ɗaya, manzo Allah shine rahamar Allah. Tunda Allah ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah sai dai dan ka zamo rahama ga talikai. Alami ne ya ce, ma'ana duk abin da ba Allah ba. Yadda can ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, Ubangijin kowa da komai, da mutum da aljanda da mala'iku da tsirrai da komai ma, da abin da ka sani da abin ma da baka sani ba. To haka manzo Allah yake rahama ga kowa, da musulmi da kafiri da bamaguji da kowa da kowa. Har su Fir'auna, kafiran da suka wuce, duk manzon Allah rahmaniya ne zuwa ga kowa, har su sun shiga cikin rahmaniyar annabi. Wanda ba lokaci biya a tafsirinsu, wanda abin da malamai suka ce daga cikin irin rahmaniyar manzon Allah da su kafirai suka samu, wato jinkirin yi musu azaba. To wannan ɗaya kenan. Wanda muka duba kuma ita rahama ta manzon Allah yana cewa innama ana rahmatun mudat, ni rahama ce mudat. Shi yasa zaka ga in ka duba wato a cikin diwani na Maulana Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Islam yana cewa rafa'at ila dahal amini shikayati walam yulfazu shakawa ilaihi falam yushki. Shi ya ce faqad kana yushki lil jamal wa innahu la ashka gazalan qad shakahi fatal fataki wazan nuni qad ashkahu min ba'di yusufin wa abahi durran min al fataki wal hatiki wa hasula hadha al qawl innaka rahmatun min Allah mawla al khalqi. Yake cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato fakar kana shikilil jamali, raƙumi manzo Allah ya share masa kukansa, ya kawo kuka gurin manzon Allah saboda rahmaniya ta manzon Allah, manzon Allah ya share masa kukansa. Yadda ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud, wani raƙumi ya yi toma ya kangare, yana cikin wani kango. Duk wanda ya shiga kangon na ɗin raƙumin nan ya yo kansa ya nemi ya halaka shi, sai yo da baya. Manzo Allah ya zo zai wuce, aka ce ai gashi gashi wani raƙumi ne. Manzo Allah ya zo zai shiga, suka ce ya Rasulullah, raƙumi ne fa, raƙumin fa a gigice ki, duk wanda ya shiga kansa yake wa. Manzo Allah ya shiga, manzo Allah yana shiga, aka ce sai aga wannan raƙumin ya zo gaban manzon Allah ya yi ƙasa ya durƙusa, sai gashi yana magana da annabi. Yadda mai Ashafa ya kawo shi a cikin alƙadin ya kawo cikin Ashafa. Sai gashi ya kawo kuka gurin manzon Allah, ya ga wa shugaba cewa ya daɗe ne wa ma'abocinsa hidima, yi musu aiki, yi musu aiki, sai da ƙarfinsa ya ƙare kuma suka nemi za su yanka shi. Kaga manzon Allah ya share masa hawaye saboda rahmaniyarsa. Ya ce haka nan ita ma barewa, lokacin da wani balaraban ƙauri ya zo ya kafa tarkonsa ya kama barewa, yadda ya zo ina jin zaton a cikin ruwayar bai haƙi ne. Manzo Allah ya zo zai wuce, wannan barewar ta gano shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ta kwalla manzon Allah kira. Ka san shi duhum fa wajada furjatan fil halqati fadala safiya, da ya zo sai ya samu halka, ya samu wani dan kafa a cikin halka da'irar da manzo Allah yake zauna sahabbansa, sai ya zauna ana. Shi kuma ɗayan sai ya ji kunya ya tsaya daga baya, ɗayan kuma sai ya juya da baya ya tafi. Manzo Allah yake ce Allah ukhbirukum anin nafar salasa ko kama qala alaihi salatu wassalam, yanzu ba na ba ku labari game da waɗannan mutane guda uku ba. Sai ya ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Shi ɗayan wanda ya zo gurin manzon Allah ya zauna, sai manzon Allah ya ce to ya taro gurin Allah ne, sai Allah ma ya taro shi gurin annabi fa ya zo, amma sai ya ce ya taro gurin Allah. Dan ka san wato sha'anin annabi, Abdullahi ne, manzon Allah abdu ne, amma kuma sha'aninsa yana gigita halitta. Shi sa Maulamu Shibra yake cewa jalalu Rasulullahi hayyara fikiriya, girman manzon Allah ya firgita tunanina. Saboda in dai halitta ce ta Allah, in dai halitta ce ta Allah, to ba ta san annabi ba. Hakika saninsa sai Allah. Shi sa Shehu Yusuf Nabahani yake cewa fauqakan lahu wal baraya wara'u. Allah ne kadai a gabanka, amma kowa duk abin da ba Allah ba yana ƙasa, yana can ƙasan annabi, bai san annabi ba saboda ƙasaitarsa, saboda girmansa. To haka in ka ɗauko wato sunan Allah Ar-Rahmanu ko ka ce Ar-Rahimu, malamai su ce ko mai rahama a duniya ko mai rahama a lahira. To wato sai ka ga rahamaniyar Allah ga baki ɗaya, manzo Allah shine rahamar Allah. Tunda Allah ya faɗa ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba ya Rasulullah Sai dai dan ka zamo rahama ga talikai. Alami ne ya ce, ma'ana duk abin da ba Allah ba. Yadda can ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, ubangijin kowa da komai, da mutum da aljanda da mala'iku da tsirrai da komai ma, da abin da ka sani da abin ma da baka sani ba. To haka manzo Allah yake rahama ga kowa, da musulmi da kafiri da bamaguji da kowa da kowa. Har su Fir'auna, kafiran da suka wuce, duk manzon Allah rahmaniya ne zuwa ga kowa, har su sun shiga cikin rahmaniyar annabi, wanda ba lokaci biya a tafsilin su. Wanda abin da malamai suka ce daga cikin irin rahmaniyar manzon Allah da su kafirai suka samu, wato jinkirin yi musu azaba. To wannan ɗaya kenan. Wanda muka duba kuma ita rahama ta manzon Allah, yana cewa innama ana rahmatun muhdat, ni rahama ce muhdat. Shi yasa zaka ga in ka duba wato a cikin diwani na Maulana Shehu Ibrahim, Maulana Shehu Islam yana cewa rafa'at ila tahal amini shikayati wa lam yulfazu shakawa ilaihi falam yushki. Shi ya ce faqad kana yushki lil jamal wa innahu la ashka gazalan qad shakahi fatal fataki wa zannuni qad ashkahu min ba'd yusufin wa abahi urran min al fataki wal hatki wa hasula hadha al qawl innaka rahmatun min Allah mawla al khalqi. Yake cewa wato shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato fakar kana shikilil jamali, raƙumi manzo Allah ya share masa kukansa, ya kawo kuka gurin manzon Allah saboda rahmaniya ta manzon Allah, manzon Allah ya share masa kukansa. Yadda ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud, wani raƙumi ya yi toma ya kangare, yana cikin wani kango. Duk wanda ya shiga kangon nan, in raƙumin nan ya yo kansa ya nemi ya halaka shi, sai yo da baya. Manzo Allah ya zo zai wuce, aka ce ai gashi gashi wani raƙumi ne. Manzo Allah ya zo zai shiga, suka ce ya Rasulullah, raƙumi ne fa, raƙumin fa a gigice ki, duk wanda ya shiga kansa yake wa. Manzo Allah ya shiga. Manzo Allah yana shiga, aka ce sai aga wannan raƙumin ya zo gaban manzon Allah ya yi ƙasa ya durƙusa, sai gashi yana magana da annabi. Yadda mai Ashafa ya kawo shi a cikin Alƙadi ya kawo cikin Ashafa. Sai gashi ya kawo kuka gurin manzon Allah, ya gaya wa shugaba cewa ya daɗe ne wa ma'abocinsa hidima, yi musu aiki, yi musu aiki, sai da ƙarfinsa ya ƙare kuma suka nemi za su yanka shi. Kaga manzo Allah ya share masa hawaye saboda rahmaniyarsa. Ya ce haka nan ita ma barewa, lokacin da wani balaraban ƙauri ya zo ya kafa tarkonsa ya kama barewa, yadda ya zo ina jin zaton a cikin ruwayar Bai Haƙi ne. Manzo Allah ya zo zai wuce, wannan barewar ta gano shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai ta kwalla manzon Allah kira. Ka san shi shugaba komai ya san annabi. Kai ne nan iya mutum ne ya san ka sai dabbar da kake kiwo. Shi ko manzon Allah kowa ya san shi. Jama'a ta hadal kaun ta dari Muhammada kazal ujum wal ajam min ba'd urbi. Dutse ya san shi sai ya magana da dutse, bishiya ta san shi sai ya kirawo bishiya, wata ya san shi sai ya kirawo shi, rana ta san shi sai ya mata umarni sai ta bi. Saboda haka ita ma barewa ta kwalla manzon Allah kira alayhi salatu wassalam. Manzon Allah kuma ya saurare ta, ta kawo kuka, da an san dai wannan abin da ya faru, ta kawo kuka cewa gashi tarko ya kama ta, tana so za ta yi ta bawa ƴaƴanta nono. Manzo Allah ya alƙawari ta in ta je ta ba su nonon za ta dawo, ta ce i, ta je ta bayar kuma ta dawo. Shine ya ce wazan nuni kar ashkahu min ba'd Yusuf. Haka nan Annabi Yusuf ma manzo Allah ya share masa hawaye. Annabi Yunus lokacin da ya shiga cikin cikin kifi, kifi ya haɗiye shi, manzo Allah ne ya taimake shi. Wazan nuni min bashi, wazan nuni kar ashka min ba'd, ya ce bayan Annabi Yusuf shi ma aka jefa shi cikin rijiya, aka je aka sanya shi a bursu, duk da ƙarshe har ya zo ya zama shugaba a ƙasar Masar. Duk manzon Allah ne masa wannan. Inda Shehu ya ce to yanzu mai tambaya zai ce to ya aka yi haka, gashi shugaba bai bayyana ba a zamanin Annabi Yunus da zamanin Annabi Yunus da zamanin Annabi Yusuf, ya haka? Sai ya ce abin da zai tabbatar ma da wannan, innaka rahmatun, manzon Allah rahamar Allah ne. Tunda duk abin da ya riske su ai rahamaniya ce ta Ubangiji, jin kai ne na Allah, rahamar Allah ce. To manzo Allah shine rahamar.
Ashe kuma manzo Allah ne biye musu wannan gata. Shi yasa a ayan nan da Ubangiji yake cewa bismillahir rahmanir rahim, alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi. Ibn Abbas akan tafsirin ayan yake cewa ni'imar Allah shine annabi, shine ni'imar Allah. Ashe duk abin da ya same ka na wata ni'ima, ni'imar samuwarka, ni'ima ta imani, dan ni'ima ce, ni'ima ta rayuwa, ni'ima ta kuɗi, ni'ima Allah ya baka duk wani nau'in abin da zai ji daɗi, ashe manzon Allah ne baka, tunda dai shine ni'imar Allah. Shi yasa mai dalali daga cikin sunayen manzon Allah sai ya ce sayyiduna ni'matullahi. To shine ni'imar Allah, shine rahamar Allah annabi. Ɗan uwa, wato mu riƙe annabi, mu riƙe manzon Allah. Manzon Allah ba irin kowa ba ne, shi rahamar Allah ne, wanda duk wanda yake buƙatar ya tsira yau sai ya zo ƙofar, sai ya zo wajen rahamar Ubangiji, shine annabi. Shi yasa ko a aljanna aka je, idan aka je aljanna, ita dai wannan rahamar ta Allah shine annabi, ita ce dai sai an je gurin ta za a tsira. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa a ranar tashin alƙiyama Ubangiji zai bayyana da wani irin gababu da bai taɓa yin irinsa ba. An san wannan hadisin, hadisin Sayyidina Anas. Ƙarshe ya za a yi? Ba gurin Annabi Ibrahim za a je neman ceto ba, ba a samu ba, a je gurin Annabi Nuhu, a je gurin Musa, a je gurin Annabi, ƙarshe sai a je gurin Annabi, saboda shine rahamar Allah. Shi kuma shi zai samu wa halitta mafita, ya je sujjada gurin Allah. Allah ya ce masa irfa'ara a saka ɗago kanka, yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari. Allah ya ce wa qul yusma, ka faɗa ana jin ka, wa shafa'atu shafa, ka nemi ceton a baka. Manzo Allah dinga cetar halitta, ya dinga ceto, ya dinga ceto. Ka san kuma ceton wanda ya cancanta shiga wuta ne, sai a manzo Allah sai ya raba shi da ya ɗebe shi ya kai shi aljanna. Wanda a cikin ruwayar Bukhari yake cewa wato bayan manzo Allah duk yayi ceto, sai a ce ai ba wanda ya saura a wuta illa man sabaqa lahul khulud, sai wanda aka ce musu khalidina fiha abada. Kaga sai kafirai. Duk wanda ya ce la ilaha illallah, manzon Allah ya cece shi. In dai ka ce la ilaha illallah, kaga rahamar Allah kenan. Kaga ashe a lahiran ma dai shine mai komai annabi. Don an je aljannan ma shine mai komai. Wani yana mataki na ɗaya, rahmaniyar manzo Allah sai ta ɗaga shi zuwa sama. Tunda ai almar'u ma'a man ahabba. Shi yadda ya zo cikin hadisin Bukhari cewa daraja daraja kusan 100 ne a aljanna. Tsakanin daraja ta farko da ta biyu kamar tafiyar shekara kamar 100 ne. To idan kana daraja ta farko, in kana son manzon Allah, to sai a ɗauke ka sai a kai ka can ka zama kana tare da annabi, saboda almar'u man ahabba. Shi yasa ƴan uwa, billahi allazi mu tsaya mu kula, ka tsaya ka kiyaye imaninka da annabi. Duk wanda ya ce ba zai nufi manzon Allah da dukkanin kulliyarsa ba, to ya buɗe. In an je lahira sai ka tunkari Allah mu gani. Ga annabawa irin su Annabi Ibrahim a ranar ceto ma sun ce lastu hunakum, ba muƙamin su ba ne. A ranar sai dai gurin annabi, wanda a cikin hadisin Muslimu yana nan ya zo cikin ina jin kitabu salatul musafirina ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ina ta Ibn Mas'ud ne, manzo Allah ya yi addu'a har guda uku. A ta ƙarshen sai yake cewa ya ce Allah maghfir li ummati, Allah maghfir li ummati. Manzo Allah ya addu'a a na ukun sai ya ce wa akhartu salisata li yawmin yargabu ilayya al-khalqu hatta Ibrahimu. Yace ta ukun na jinkirta ta sai a ranar da Annabi Ibrahim ma yana kwaɗayi a wajena, in ji annabi. Annabi Ibrahim ya ce shi ma yana nema a wajena sai a ranar tukunna. Annabi Ibrahim fa a ranar shi ma gurin annabi yake nema. To ai nan ne rahamar Allah, in kana nema gurin annabi zaka je, amma baka je gurin annabi ba, ko me zaka ce Allah ya baka, Allah ba zai baka ba sai dan annabi. Ba ga ya ce a cikin hadisin ashabu sunan, addu'a bain mawqufun bain samai wal ardi ba, ita addu'a ana tsare ta bata hawa fadar Allah sai an yi salatin annabi tukunna sai ta tafi. Shi yasa ga a diwani Maulana Shehu Ibrahim sai ga komai sai ya dinga nema gurin annabi. Ka jina cewa ataituka ya khairul bariyata abtagi manalan da siman min jawadin muqassami. Yace ina neman baye baye masu kauri a gurinka, Ya Rasulullahi, na zo ma. Wani wajen ka na cafan malli lau kaffai ka ya khairu sindidi, ya Rasulullahi, kai mun baiwa ka cika mun tafin hannunka. To kuma muna tawassuli, duk abin da muke nema manzo Allah ya mana lamana, Allah kuma ya mana saboda annabi. Yasa nake yawan faɗan wani abu, duk abin da za a yi mana in dai ba dan annabi ba ne ba masu. Ko wani ne zai mana, ko kula mu za ka yi, in ba dan annabi ba ne ka daina kula mu. Muna nan ga annabi, kuma komai a gurin annabi muke nema. A nan ne ƙofar Allah. Allah musalla ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wal khatim ma sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al-azim. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimina min sharri al-kuffar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.